Wai ni fa Ladi ya faɗan ku da Indo, kun shirya kuwa?
To 'yar munafuka. Ina ruwanki da mun shirya ko ba mu shirya ba? Ke kuma 'yar mai guntun wuya. Kin je kin yi wa yayana asiri kin ce sai ya aure ki. Me zai da ke 'yar gidan mayya?
Haba Indo. Wannan gaban naku ai ya kamata ku shirya tunda ikin ga ita ta sako.
Kin san ni na raina kasuwa ko sauti ba na mata, ballantana in zuba kayana cikin ta. Ya naga kina mun wani kallo kamar kina hararata.
An harare ki din. Nace an harare ki din. Nace an harare ki din. In ko kina da abin da zaki yi? Kin san ni ba.
Lamarin ba sauƙi ga shiga ba ta yi kamari. Kuma ba komai zuciya an sa ta kunci.
Ilu.
Niko.
Kwana biyu ni ban ga Bala fa. Lafiya?
Wallahi ni ma abin da zan tambaye ka kenan. Yawwa, dan halak.
Dan halak ka ki ambatu.
Yanzu muke magana ka wallahi.
Wallahi kuwa. Wata ƴan kirano kuma samu.
Wallahi ƴar guzawa.
Ka ni ko ina cikin tashin hankali ba. Wallahi ina cikin tashin hankali.
Me yake faruwa?
Gida na shiga, ina shiga wai babana ya ce in fitan bar mar gida.
To akan me ya kore ka?
Akan Ladi ne ba.
Akan Ladi? Kai, kai. Bala mai gidan nan naku sai a hankali wallahi.
Yanzu kawai ni shawara za ku bani, me ya kamata in yi?
Yo, Bala. Na ga san gaskiya ya ci gare ta. Amma shawara fa guda ɗaya ce, Miko. Kawai ya je mu je mu kai ƙarar mahaifinsa wajen mai gari.
Kai, Ilu. Wajen mai gari?
Shi ne mafita. Amma kuma to sai dai kuma kar a dinga zaginsa, ka san mutane. A ce kuma ya kai ƙarar mahaifinsa.
A kai kuma Ilu, wace irin shawara ce wannan? Ka ba mutum shawara kuma ka dawo kana suka shawara. Haba Ilu.
Ai ni ba gurin mai unguwa ko gurin 'yan sanda ta kama, wallahi zan iya kai mahaifina.
Bala?
Kwarai kuwa. Ni na san me yake damuna. Ai ni yanzu kurin in zai yi ku tashi mu je gurin mai unguwa yanzu.
Da wuri haka?
Eh to ai da zafi zafi kan da ke.
Ya kamata, wannan ai babban magana ce. Ku tashi kawai mu je.
Mu je. Wani irin
Kai a ka jira mu, ka je ka haɗa mangalan nan. Sai ka tafi da kayan nan kasuwa.
To shi ke bawaga.
Je ka Je ka je ka maza ka.
duka? Kai ka je.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kai da ƙarfi fa.
To.
Kuma baya nan na san yana masallaci.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Yawwa, yana nan.
Salamu alaikum.
Barka fitowa.
Barkan ku dai. Na gajiya. Kuna lafiya? Sannan ku zuwa. Ku kuke nema na? Lafiya dai ko?
Lafiya amma ba lafiya ba.
Haka ne.
Miko, kai masa bayanin duk abin da yake faruwa. Miko.
Malima.
Miko.
Wannan babban amininmu ne.
Haka ne.
Yanzu ya zo ya same mu yake gaya mana mahaifinsa ya kore shi daga gida. Ya ce kai ya ƙara zuwa mar gida, kai ya ƙara shiga gidan.
Subhanallah.
Bayan kuma ba abin da ya mai, bai mai komai ba, kawai ya ce daina zuwa gida. Shine muka zo kai mana jagaba malima, wai mu kai ƙararsa wajen mai gari.
Lafiya mahaifinka ya kore ka?
Wallahi ni dai ban san takamaimai abin da na yi masa ba. Amma dai na fuskanci tun daga lokacin da na nuna ina son Ladi, yar gidan Malam Tanimu. Tun daga nan fa na fara samun matsala. Yau kawai da na zo sai ci kawai fitan bar masa gida. Wai kan sake zuwa ya kore ni.
Wai dan gidan Malam Sabo makeri ne kai?
Ƙwarai Bala ba, ni ne ai, ranka shi daɗe.
Banda haka babu wani dalili tsakaninka da shi?
Banda wannan ba wani dalili.
Shekaran jiya ka mun karasa ne mai sulhu a nan fa. Abin da za a yi, bari an gaya masu gidan. In ya so sai mu zo mu ji fada.
To shi ke.
Ni fa na ga alamun nasara.
Tsanani gaba idan an riƙe ba albishiri tsakani gora fari yake wuta biyu zafi kan zafi.
Yanzu a ce Malam Sabo har ta kai ga garar ya kori ɗansa daga gidansa. Sai ka ce ba shi da gado. Wani me yasa mutane suke irin wannan ne? Kullum irin bamban faɗin da nake yi na a zauna lafiya a garin nan. Shi yasa fa sarki fa kullum ja mana kunne yake yi. Ni ba kowa nawa ne. Da musulmi da kaga da ɗan ɗariƙa da ɗan izala da kirista da ɗan iska da ɓarawo da duk nawa ne.
Auren ka dai ai shugabancin kenan.
In dai za a zauna lafiya a garin nan, ni zaman lafiya da ke nema.
Dama shugabanci ranka dai haka yake.
Kullum shi sarki abin da yake nufi yake nema a zauna lafiya.
Gaskiya ne.
To kai su da za ka ce baka san wani?
Ba daidai ba ne.
Ah!
Kuma shugabanci dama ai haka yake.
Shugabanci abin da gada kenan. Kullum muka je gaban mai martaba muka zube, abin da yake gaya mana kenan, mu so junan mu.
Dama ina neman ka.
Kwarai ko an gaya man ka je nema na kai da makami ko?
Eh, ƙwarai.
Eh, kai ka nuna ma hauka.
Ai ba hauka ba ne.
Kura ta kai ta yi langa da kare wallahi.
Wannan ma bata karan ba.
To hitowa To.
Wannan ma bata karan ba. Abin da nake so in sanar da kai. Iyakar gona, iyakan lambun mu da ka cire, ka canza mu wuri. Nake so ka maida ta inda ta.
Iyaka an riga an gama. Saboda haka ko yau ko ni ko kai.
To ni ko zan maganin ka yau Yau ɗin nan zan maganin ka.
To ka nuna mani. To nuna mani.
Zan gwada maka kai kowaye kai.
Amma a ce kullum a ce baka da aiki sai dai jawo rashin zaman lafiya. Haka ake rayuwa.
Assalamu alaikum.
Ni ba sabon da Yaya?
Allah ya assalamu alaikum. Allah shi lafiya ka. Lafiya ku shigo mana haka? Ai da Malam Sabo da Malam Tanimu suna can bayan gari za su kashe kawunan su.
Subhanallah.
Subhanallah. A'a. Yanzu haka? A yanzu haka.
Yanzu zan can da muke kenan fa. Kai ina sani? Ina man sani? Ina Barau? Mu za a je a taho da su. Ku taho mun da su. Ku hanzarta, ku je ku hanzarta. Ku taho mun da su. Kar ku yadda wani abu ya faru. Shi wannan jikin nasa ne shi ma na sani aibi abin nan ba. Ka san shegiya ce a bar. In dai ta motsa in ba danna allura aka mata ba.
Ko?
Ba zai ai sai an masa allura.
Yana yi ne da mashi?
Ayo Allah.
Wallahi
Tanimu, Sabo, mene ne haka? To ku zo mai gari ya san ganin ku. Ko ku ji ba? Na ce ku zo mai gari ya san ganin ku.
Wallahi kai sa'a.
Kai sa'a Da na baka
wallahi kai sa'a da na nuna ma. Kashin turmi wa ruwa da kare ba ne.
To wurin ga mu. Wallahi ba za ku wani na hankali ba. Ƙananan mutane ne ku ko yara ne ku? Hauka ake yi? To wallahi ba zan ƙyale ku ba. Ba ma hukuncin zan muku a nan ba. Takarda zan rubuta in aika da ku binni. A can za a tura ku gaban alƙali, daga nan sai gidan yari.
Shine wannan, shine daidai. Shine girma. A'a, shine daidai wannan.
Tuba muke ranka dai.
Wallahi ba zan ba wannan sun tuba nake. Yanzu abin mamaki. Malam Sabo, saboda girman Allah, wai dan Allah tambaye ka, menene dalilin da yasa ka kori yaron nan, yaron gurinka da gidanka?
Wallahi ne ce nuna na so.
Shi ke dalili kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah shi taimake ka, wallahi shirin zuciya ne.
Sai da zuciya ba za ka iya tankwara zuciya ba?
Wallahi da zuciya ta yunkuro ban san ma lokacin da haka ta kasance ba.
Dan ya nuna cewa ina son yarinya ba ya ba ya kuntan ba gurin malam Tannin mace ba za ka yadda a hakan ba, zumunci ba kenan. Malam Tanimu, wallahi in ba ku gaya min gaskiya abin da yake faruwa ba, sai na ci mutuncin ku.
Barka. Ranka dai. Allah ya huci zuciyarka. Da ban so na faɗa ba ko in ba da wannan zancen. Na ba ma zuciyata. Amma yanzu ya zama dole na bayyana ma fada. Abin da ke faruwa da kakan shi da kakana abokan wasa ne, yan uwan juna ne. To gabai ta ɗauko asali daga gare su.
Da ba.
To.
Baba, dama mu ƴan uwan juna ne.
Kai, ba wannan ta ake ba. An yi magana can ga an ɗauko zancen labari, ka ɗauko yan uwan juna, ka tsaya tukuna ka ƙarshe. Haba. Ina jin ka manta ne.
To kasancewar haka da kakana da kakansu abokan wasan juna kamar sai da suke.
Malam Idi, ka fiye zolaya wallahi.
To ai kai ne da wani abu. Ya zaka ce zaka dama dusa da sukari ka sha? Kai ba dan akuya ba ko rago ko saniya ba.
Ha, to ai wannan tattali ne. Idan baka tattalin nan, wata ran sai ka waye gari baka da komai.
Wannan ba tattali ba ne.
A garin nan kana ɗaya daga cikin wanda suka noma hatsi da yawa. Kuma amma ka zo kana faɗa wannan magana? Ka fiye muku wallahi.
Amma fa me ya kawo maganar rashin godiyar Allah a cikin wannan magana?
Ka duba fa rumbunan ka fa. Ka ce za ka yi wannan al'amari? Ka ji to. Ni tafiya ta zan yi.
To shikenan.
Kurin ka ce za ka
faɗar haka shikenan sai ka shigo da maganar rashin godiyar Allah.
Sosai ma kuwa. Ka duba fa abin da ka ce za ka dama.
Na gode. Wani magana wai za ka. Na gode.
Iro. Gaskiya zaman karkaran nan a wurinka ya ishe ni. Don ban ga amfaninsa ba. Gwara ka tattare naka ya naka ka tafi can birni ka je ka san me kake ciki.
Haka ne inna. Inna dama ina son zan karɓi wani sako ne wurin Malam Sallau. Shi yasa.
Ai ba tattali ba ne. Wannan tsoganci ne wallahi tallahi. Ha. Haba. Wannan wallahi ba daidai ba ne wallahi. Yawa sanu. Wai ki duba Malam Tanko. Dusa zai dama da sukari ya sha. Sai ka ci wani rago ko dan akuya.
Malam Tankon da kanshi. Duk noman da ya bana amma ya rasa abincin da zai ci sai dusa da sukari?
To wallahi ni dai abin ya ban haushi ma. To in bai haka ba ta zai nuna wancan shi cikakken ba gidaje ne.
To yanzu ma saboda Allah malam in banda abin Malam Tanko. Ka taɓa ganin mutum ba dabba ba a haɗa abincin dabbobi a ci? Kai. Ko da yake kai da mutumin ka ne.
Ke ma dai kya duba.
To.
Ni kin ga ɗauko min irin nan sauran dumaman nan ko?
Kai ka fara aika dumaman ba?
Eh mana.
Din da shi abincin dabbobi zai ci.
Yanzu rago kare da muku habu yana da yawa?
Wallahi baba baya da yawa. To, ai shi yasa nake son na zage damtse. In Allah ya da baɗi yawar haka duk karkarar nan ba za a samu wanda ya kai mu hatsi ba.
To kaga gashi har yanzu Irfa bai karaso ba. Ko ya dai?
A ina kyautata zaton yana hanya saboda in dai Ire ce zai yi abu to gaskiya tabbas yayi.
Allah kawo shi. Ore?
Gargaɗi mai gina ramin mugunta.
Yawa Habu? Sanda zuwa.
Idan haka ƙaraso?
Eh, na ƙaraso Habu.
Dama yanzu da muke maganar ka. Da Allah so nake zaka raka Habu inda kuka karɓo maganin nan kai da mahaifinka jiya?
To shikenan ba ku.
To ni ma na ba shi komai kawai raka shi zaka sai ku karɓo min da Allah.
To baba.
To mu je?
Mu je Abu.
To To.
maza Habu.
To baba sai mun da
malama. A dawo lafiya. Allah ya dawo lafiya. Barka gani kuma ɗan icen nan karen nan miƙa shi bayan dangan gida. Nan ba ya ƙoƙari ba. Har a gida ma.
A wannan karkarar?
Sai kuwa, ai ci gaba ya samu. In dai har muka samu wutar lantarki.
To ai ba ma iya nan abin ya tsaya ba. Na ji an ce zai yi mana babban titi wanda zai haɗe da garin Bichi ba.
To amma fa wannan fa ba ƙaramin ci gaba ba ne.
Na sha maka a rado ni ma na ji haka.
Arabi yunwa nake ji ne.
Haka kai matsalar ka kenan. Ba ka wasa da cikin.
Abinci ba abin wasa ba ne ai.
To kaga ga mai fura can. Bara ta zo sai ta dama ma ga ta can zuwa.
Mai fura? Ki dama mun.
A'a. Fullo fullo. Wani jam. Ta yamuri. Ta shanu duka.
Jam.
To ya sha Allah.
Ta kama mini in sauke.
To.
Dama min ta ₦50. Ki sa kindirmo ya ji sosai. Sannan kuma a samu sukari ya ji.
To ai kai ma za ka ba da kuɗi sosai.
Amma wannan al'amari fa daban mamaki yake.
So za a ci gaba, ci gaba da muke
Kai, ana ka ji wannan abin ne?
A cikin gari na samu labari. Ai duk gari ya yaɗu, ko ina an ji labari.
Ka ji fatanku.
Ci gaba ya zo.
Ba na fara nan taba.
Gashi.
Shi wannan taɓin ma ai haramun ne.
An ce ma ni kwaɗo ne da ba zan taɓa ba ne wai?
To kai nono, wannan taɓin ma ai taɓin ma haramun ne. Tunda ka riga ka sa da kai za a dama ma kai za ka sha.
Ni dai ba kwaɗo ba ne da ba zan sha ba, da ba zan sha.
Kwaɗo kuma?
Kwaɗo, Malam Idi.
Cap can. Ai wato kwaɗo da nono sun raba gari. Ashe baka sani ba. To bari in gaya maka, in har ka sawa kwaɗo nono to sai ya kashe ka.
To bara ka ji. Ni ko zan je in zuba masa in gwada, sai dai duk abin da zai faru ya faru.
A'a Idi.
Ai wanda ya ce zai ba a ƙwace ma yaro galma.
Ka ji ɗan gari, gaya masa dai.
Kar ka fara haka, ganganci ne. Kar ka fara, ganganci ne na gaya maka. Ka shaida. Ka shaida. Duk abin da ya same shi babu ruwana kuma babu iyalai na ciki.
To sai ne in ba su zo ba, kai za a dinga zagi a gari, dan uwanka ya rasu baka je gaisuwa ba. Kullu.
Akwai sauran nonon nan?
Akwai, amma gaskiya ba zan saida maka ba tunda kai ba abun alkhairi za ka yi da shi ba.
To sai me kuma? Abu da yawa mutuwa ta zo kasuwa in baki sayar mun ba.
Haka ne, ni dai ba zan saida maka ba.
Kun gane? Ni zan je kasuwa in so nono. Zan zuba masa, sai dai duk abin da zai faru ya faru, in kashe ni zai kashe ni in gani. To ni dai zan je kasuwa in so nono. Kurin mutane ku dinga wani cafa cafan banza da nofi, kuna cewa wani kwado ba shan nono, to shi mai shayi girma. Ni zan je kasuwa in so nono.
To Allah ki ai yaro yaro ne, Allah kiyaye Malam Idi.
Amin, ni na tafi. Zan je kasuwa in so nono.
Allah ba da sa'a.
Hakuka ma suke yi.
Ina sai da icen nan na fita. Zare ɗaya ɗaya suke yi. Wallahi wallahi tallahi na gaji. Kai. Koya mutum ya aiki sai ya gaji. Bari in je inuwa can na huta. Hai. Bismillahir rahmanir rahim. Wallahi na gaji.
To ni na zuba in ga abin da zai faru. Kurin mutane ku dinga ɗaukar kanku kuna wani mene wani kwaɗo ba ya shan nono. To ni na zuba in ga me zai faru. Haba.
Ni wannan rumbun nawa ma.
Ya kamata in gyara can wajen kafin ruwa ya sauka.
Mutane ku ɗauki wani abu akan ku dinga cewa wai kwaɗo baya shan nono. Kar su sha su mutu. Malam Tanko, ya na ganka nan kuma?
Malam Idi, sannu da fitowa. Ya na ga ƙoƙo hannunka, magani karɓo ne?
Ainihin da ka gani da karafi nake. Na je na zuba kwaɗin nan nono. Su sha in ga me zai faru da ni.
Wato Malam Idi, sai da kai je ka zuba nonon nan, ba ka jin magana wato dai?
Ya zancen rashin jin magana? Ni fa ka gane ina so in nuna wa mutane cewa wannan abu duk camfi ne, zancen banza ne. Ni na zuba musu su sha in ga me zai samu da ni.
Bari ka ji in gaya maka. Duk abin da ya same ka babu ruwana. Kuma kar ka zo shi.
Za ka ji matsoraci baya zama gwani. Saboda kar ka zama mace mana. Ha.
To, bari in gaya maka kuma, duk wanda bai ji gari ba, duk wanda bai ji bari ba sai ya ji hoho.
Kaga ni ba na son surutu. Nono ne na zuba in ga abin da zai
Gashi baki ya ƙi abinci.
Wanda bai ji bari ba kuma shi zai ji hoho.
Zuciya da takaici rauni shi ke hana barci. Zuciya ta taso gashi raina duk ya ɓaci. Lamarin ba sauƙi ga shiga ba ta yi kamari. Ko ba komai zuciya an sa ta a kunci. Wuta biyu zafi ta ko ina samsam ba sauƙi. Wuta biyu ƙuna da zafi
Ai mutum sai mutum taurin kai baya jin magana, ka faɗa ka yau ka faɗa kai ta ma baya ji. Shi mana amarya tun lokacin Saratu aka take ta fama da shi, in ta gaya mai shawara baya ji. Wata rana muna zaune mun gaya masa kwaɗo baya son nono, amma dan taurin kai sai da ya je ya zuba masa.
Anya ko lafiyarsa ƙalau kuwa?
Don haka duk abin da ya same shi babu ruwana, babu ruwanku. Saboda haka mu sa ido mu sa kunne, za mu ji abin da zai biyo baya.
Wayo, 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 Laraba, Laraba, ido na fa. Ba na gani sosai, ƙafafuna.
Kafa kuma. Me ya faru malam?
Ba na gani sosai.
Ka gani yanzu baka gani na?
Laraba, kina ina ne ne? Ƙafafuna fa na gaya miki duk sun riƙe.
Lillahi wa inna ilaihi. Ba ka gani?
Ƙafafuwa na ma duk sun riƙe.
Maza je ka kira, maza je ka kira kawun ka isa wuri.
Wayo.
Sannu malam.
Wai kina ina ne na ce miki?
Gani malam, ina ta ganin ina ta magana gani.
Wallahi ba na ganin ki sosai wallahi. Kina ina ne wai?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kai! Iro, lafiya na ganka a gidan a wannan lokaci a cikin wannan daren?
Abba ne ba shi da lafiya, ya ce a kirawo ka. Idansa ya rufe kuma kafarsa ta shanye.
To ina rana? Ai dama sai da na gaya masa kwado baya son nono, amma ya ƙi yarda. Ya zuwa gari ya waya, ka je ka gaya masa ya tuna da alƙawarinmu kuma ba zan zo ba.
Amma kawu, bai kamata wannan abin ya tasiri a wannan lokacin ba.
Dala rufe mana baki. Dan uwana ne. Inda bai ji ba, me zan masa?
Lamarin ba sauƙi ga shiga ba ta yi kamari. Ko ba komai zuciya an sa ta kunci. Wuta biyu zafi ta ko'ina samsam ba sauƙi.
Ranka kai kai kaɗai, ina kawun naka? Na ga kamar ranka a ɓace yake.
Ai inna, da na san haka za su yi mu. Wallahi da ban je ba. Ya walakanta ni, ya tozarta ni. Cewa yi ma fa ko mutuwa zai bai zo ba.
Tanko? Tankon da kanshi shi ya faɗi wannan magana?
Abin da nake so da kai, idan har na mutu Tanko bai zo ba, ba kai ba shi har abada. Kuma kada ka sake kai mu'amala da iyalinsa. Idan kai ban yafe ma ba.
Na gane Abba, ba za ka ma mutu ba. Kuma zan kiyaye wasicinka insha Allah.
Ina so ya mutu da bakin cikinka. Ka je ka samu wannan dukkan rumbun nasa na hatsi guda ukun nan. Ka banka musu wuta.
Sannu.
Malam.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Shi ke nan malam ya babu. Malam na ba ciwon ba na tashi ba ne. Malam shi ke. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malam. Allah ji kan malam, ke na rasa malam. Kai, mutuwa mutuwa.
Ya za a yi? Sai haƙuri dama. Dukkanin mai rai mamaci ne. Ki yi haƙuri tsakaninki da shi sai dai addu'a. Allah ya ji kansa. Allah ya gafarta masa.
Allah ya ji kan malam. Allah ya tafiya ba.
Amin. Ki yi haƙuri.
Kai Habu.
Ba barka da fitowa.
Me kake baka ɗebi icen nan ka kai musu cikin gida ba suna sauran ka da icen?
Dama da akwai maganar da nake son mene. Shine abin yake damuna ma har na zauna ana ina tunani. Baba, batun maganar rasuwan nan ne. Mu ba mu je gidan mutuwan nan ba, gashi har an dawo daga jana'iza.
Kai Habu, zo mu fa ba shi da wani amfani ba.
Ba shi da amfani?
Ba shi da amfani.
Na ga dan uwanka ne fa, idan baka je ba ya kamata a ce ni na je. Idan muka tare duka ba mu je ba, mutanen gari ne za su zage mu.
Su zage mu din. Idan zage yana fitowa a jikin mutum to ya fito a jikinmu, amma ba za mu je ba. Kuma kai bari ka ji in gaya maka, dama tintin nake so in maka wannan dokaciyar ahir. Wallahi kar ka kuskura na ji ka ɗau ƙafa ka je gidan nan.
A'a, ba zan je ba, tunda ka hana ba zan je ba.
Eh, don haka yanzu ka tashi ka ɗau ice ka miƙa musu cikin gida su yi amfani da shi, ya fi mu wani zancen da kake min fa.
To, an gama.
Ni kuma zan ɗebi
Lamarin ba sauƙi ga shiga ba ta yi kamari. Ba komai zuciya an sa ta a kunci. Wuta biyu zafi ta ko'ina samsam ba sauƙi. Wuta biyu kuna da zafi take. Wuta biyu kuna da zafi take. Wuta biyu kuna da zafi take.
Ka san cewa lokaci yayi da ya kamata ka cika umarnin da mahaifinka ya bar maka ko? Tabbas ya kamata ka yi ƙoƙari ka gaggauta cika wasilcin nan.
Haka ne. Kawai ina jiran dare ne inna.
Saboda na tabbatar cewa da malam yana raye, da yanzu ya ƙagauta da ganin ka cika wannan umarnin. Ina so ka tabbatar masa da cewa kai ɗa ne na halal.
Dare kawai nake jira inna.
Allah ya ba da sa'a.
Zafi kan zafi zuciya rai kullum kunci.
Nan zan sa wuta. In yi so gaba ɗaya rumbun ya kama da wuta.
Kai, rumbuna! Rumbuna!
Shina na Zariya kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Idan na ɗauki fatanya ta, na shiga gona na je na yi
wasa. Wasa? Ba wasa ba ne.
Na yi aiki na, sai ga na je na shi. A iya.
Iro, namiji a gabanka. A yau ne nake sai in nuna maka irin tsantsanar da na maka. Ina son ka sani, faɗa da aljani ba riba. Dan haka ƙaryarka ta sha ƙarya.
Ka tsaya ka saurare ni, ba tsoron ka nake ji ba. Duk abin da kake tunanin za ka yi, ka je ka yi.
An gaya ma tsoron ka nake ji. Eh, tsoron ka nake ji ne. Eh, ba zan cika ka ba. Ba zan cika ka ba nace. Ba zan cika ka ba. Eh, baka isa ba wallahi.
Ni ina tsoron ka ne?
Wallahi baka isa ba.
Ranka ya daɗe, ka je da lamarin nan labarin yake.
Amma Malam Tanimu da Malam Sabo kun yi ganganci. A ce kuna musulmi. Kuna musulmi ɗan tagaryen musulmai. Amma a ce zumunci kuke neman a'a sai kun san yadda za ku tsinka shi.
Allah lalata zumunci.
Haka ake rayuwa. Bayan kuna sane malamai kullum gaya mana suke yi. In zumuncin nan wanda bai da shi yana zuwa ranar lahira lawakiri, in kuka haɗu da lawakiri kun shiga uku.
Gaskiya ne, da kafa su za su kai kansu wuta. Da kafa ku. Wanda yake zumunci yake daga rahama Allah.
Ba shi ba rahamar Ubangiji. A ce kuma wai dan kurin Allah ya haɗa zumunci kuma ka ce kai Wai ka zo ka ce ka raba.
ka raba.
Yo ai ma ba raba ba so ake a raba.
Wallahi ku kiyaye zuwa lahira da gaba a zuciyarku. Mutumin duk da ije lahira da gaba a kansa, dan uwansa yana gaba dan uwansa, in muka leƙa jahannama ba hango shi ba, to garwashi ne idan ne shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi garwashi ne.
Me zai kai ka?
A wai leƙawa, ai ba shiga ba, ai ba shiga ba, leƙawa. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Tanimu, man sabo, ku duba Allah. In kun ki ma sa da wannan zumuncin, to billahi allazi la ilaha illa huwa sai ɗaya a cikin ku ya mutu ko duk ku mutu.
Haƙo.
Mu mu tsaura masa auren.
Haƙo. Ƙwarai ma kuwa.
Ba yayan mu ba ne? Ai yayan mu ne.
Gaskiya ne ranka.
To ku kiyaye wannan haɗarin. Mata ne ya haƙuri. Haka ba gina ba komai. Hayya. Hayya fara wani. Sai ba wallahi. Ku gaisa da mata. Ku gaisa, ku gaisa.
Ahe mu juna. Ahe mu juna. Eh, ahe mu juna. Allah shige mu gaba. Allah ya mu baki da. Allah ya mu baki da.
Kuma ɗana ka riƙe amana. Ko ban dare a ɗaura auren.
Kowa ɗan uwan kowa ne. Kowa ɗan uwan kowa ne. Wani in ka biyo asalinsa sai ka ga yanzu ga wakili. In ka bibiya wakili asalinsa ra'asul gauru.
Sun gane.
Ra'asul gauri in ba mamaki ba mamaki.
Kin ga dai abu ko? Gashi wasu wasa na kusa zama mijinki.
Wallahi ai na ji daɗi matuƙa sosai. Duk abin da nake yi kawai daurewa nake, amma wallahi har ga Allah ina jin tsoro.
Ai dama na gaya miki, insha Allah komai zai zama labari.
Salamu alaikum. A waje kuma haka kuke tsaye? A'a. A waje? Ai muna lafiya? Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ba na duba gaisa, muna lafiya. A waje daga yau in ka zo, ku daina tsaya waje. Ka riƙa shiga cikin gida. Ai ƙofar gida na baki ne. Cikin gida ko na 'ya'yan gida ne. Kai yanzu ya ɗa ne. Ke ba na gaya maki ba jiya? Na ce ka ƙara tsaya waje. Eh? In ka je gida, ka gaya ma babanka ina son ganin shi. Eh, kuma ka gaishe man shi sosai. Madalla.
Gaskiya ango na kana burge ni sosai, shi yasa nake ƙara son ka a cikin zuciyata.
Har na samu matsayin ango.
Ai ka wuce nan a wajena.
Ye? Ki ce ni na zama ɗan gatan duniya kenan.
Gaskiya ne.
Kin san duniyar masoya faɗi ne da ita. Kai, na gode wa Allah, na farin cikin wannan rana.
Ni ma a cikin farin cikin nake.